أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiya ta jikunan mu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu a cikin alkhairi, ya kare mu dukkanin shari. Dukkan damuwoyin da suke damu, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ya kare mu, Allah kuma ya yi mana wannan damuwoyi, ya amintar da mu. Amin summa amin. Alhamdulillahi, saboda yanayin balaguro da muka yi, kuma har yanzu muna nan muna ba da taimakon magunguna kamar yadda muka saba. Akwai wanda suke ta tambayoyi sanadiyar akwai irin magungunan da mun ba ma nan ba ma yadda za mu yi mu haɗa su sai muna nan. Wannan matsala kamar ta taso kwana-kwanan nan, shine matsalar ciwon anta, hepatitis B. An mun tambayoyi da dama da dama da dama a cikin 'yan kwanakin nan. To, ga wani sabon magani shi ma da muka samu, kuma za mu gaya ma al'umma shi ma a jaraba shi. A duk mai fama da wannan matsala ta hepatitis B, ko kai kake fama da ita ko ka ji wani na fama da ita, to ka gaya masa wannan haɗin sai ya jaraba wata ɗaya ya ga abin da Allah zai yi. Na farko a cikin kayan haɗin shine za a samu 'ya'yan kankana. Waɗannan ƙwallaye na 'ya'yan kankana da suka na ciki su ake samu sai a busar da su. Idan aka shanya su suka bushe, in son samu ne ba a rana ba, sai a daka su su zama gari. Idan aka daka su suka zama gari, to shine za a yi amfani da shi, sai a ɗan damƙa haka kaɗan da 'yan yatsu guda uku, sai a samu nonon raƙumi mai kyau wanda bai wuce za mu iya cewa cikin hannu ba ko kuma ludayi ɗaya ko ɗan ƙaramin kofi ƙarami, sai a ɗan damƙi wannan garin 'ya'yan kankana sai a barbaɗa sai a sha bayan an ci abinci. Duk mai fama da ciwon anta ya yi wannan haɗin, ya wata ɗaya yana yi, ya je asibiti a ƙara gwada shi. Insha Allahu rabbi za a yi mamaki da yardar Allah. Abu na farko kenan. Sannan shi dai wannan garin 'ya'yan kankana ana iya zuba shi a fitsarin raƙumi sabo wanda aka samu yanzu yanzu aka tare shi, ba wanda aka riga wasu za ga suna cewa wai ga fitsarin raƙumi ana siyarwa ya buga ma, ƙila ma ka je ka samun maka ma da matsala. Sabon fitsarin raƙumi fresh za a iya zuba shi a fitsarin raƙumi shi ma a sha. Na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, akwai 'ya'yan gwanda. Waɗannan 'ya'yan gwanda na ciki, to su ma ana busar da su. Idan aka busar da su suka bushe, a daka su su zama gari, su ma ana ɗiba su a zuba su a cikin nonon raƙumi a sha. Shi 'ya'yan wato gwanda zai magance ciwon anta hepatitis B, kuma zai magance matsalar ciwon ƙoda. Amma sai dai shi 'ya'yan gwanda in aka daka ya zama gari, ba a sa shi a fitsarin raƙumi, sai dai nonon raƙumi kawai. To ga wanda suke da wannan matsaloli da na ambata guda biyu, hepatitis B ciwon anta da kuma ciwon ƙoda, to sai su jarraba waɗannan, ko kuma in ba ka kake da su ba sai ka taimaka ka ba wani mai wannan matsalolin shi ma ya gwada, domin kai ma ka shiga cikin ladan. Muna fatan za a gwada. Idan an gwada kuma aka tabbatar da an samu nasara, to jama'a, aiki ya gamu, sai a ta gaya ma al'umma domin ceton al'umma da magungunan da malamai suke bayarwa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya warkar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu a cikin alkhairi. Kada manta da subscribe da sharing da comment da ƙararrawa Domin samun sababbin shirye-shirye mun ɗora, muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.